Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wasu 'yan uwa sun min tambaya, da ina kallon tambayar kaɗan, to kuma tana ta yawa saboda ababe ko in ce yanayi da yake tahowa da kuma wato wata irin guguwa da take motsawa, musamman akan sha'anin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayyar su, bin su da kuma fito da darajar su da fifikon su akan kowa, da ababen da suke ta tasowa na daɗi da rashin daɗi na wannan lokaci. Maganganu suna da tasowa akan masu da'awar sharta, masu da'awar su sharifai ne, masu da'awar kaza ne. Duka waɗannan da'awoyi ba ababen da za mu yi mai da hankali akan su ba ne. Ce wane haka ne, wane ba haka ba ne, wane haka ne, wane ba haka ba ne, wanda da yawa mun sani, ba wani mu ba, duk mutane ma sun sani. Akwai mutane da yawa da suke da'awarta wadda ba hakan take ba. To amma dai abu ɗaya zan bayar a matsayin ma'auni, abu ɗaya zan bayar a matsayin ma'auni, abu ɗaya zan bayar a matsayin ma'auni. Ya kamata a sani shine wanda da Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa wannan jini ko wannan nasaba, to ya masa alherin da ba wani alheri da yake samansa. Kuma wanda duk bai samu wannan ba, to ya sani asalin zancen yadda yake, wato shi Allah subhanahu wata'ala baya kallon wato gangar jikinka, baya kallon sifar jikinka. Abinda Allah yake kallo shine ruhi. Ruhi Allah yake kallo, da shi kuma yake la'akari, kuma da shi yake kallo. Saboda haka zan ba da wani misali don in ƙara fito da abun ko fili kowa ya sani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai wani daga cikin bawa da ya samu ko ya siya, ana ce da shi Zaidu, wanda wato Annabi sallam ya kasance Zaidu mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tuntuni, har ta kai saboda ƙauna da kusanci da hidima da ake da yake wa Annabi, ana ce masa Zaidu bin Muhammad, Zaidu dan Muhammad, ana ce masa Zaidu dan Muhammad. So wannan abin saboda tsarkin nasaba ta Ahlul Baiti, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Amma a taƙaice dai annabi ya Allah ya hana wannan, wato ya hana wannan da'awa da ake cewa Zaid dan Muhammadu, cewa Annabi Muhammadu bai kasance baban ɗaya daga cikin ku ba, ya kasance khatamun nabiyina ne, annabi kuma khatamun nabiyina ne. Can kuma Allah yake cewa ud'uhum li aba'ihim huwa aqsadu indallah, ku kirawo su da iyayensu, shi yafi daidai, yafi daidaito a wurin Allah subhanahu wataala. So annabi Allah ya rushe wannan, har ma ta kai muddar da ya aura, wanda a musulunci in ɗanka ne ya saki mace ko ya auri mace, to kai ba hali ka aure ta. Amma sai aka samu wannan kes na maganar Zainabu da sauransu, wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara abin da ya kaddara tsakaninsu dan ya tabbatar wa da duniya cewa Zainabu ba dan Muhammadu ba ne ba. So kun ga Allah ya aikace aikace da yawa duka dan ya soke wannan hulɗa. To amma a gefe guda kuma sai aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Salmanu minna Ahlul Baiti, Salmanu minna Ahlul Baiti, Salmanu minna Ahlul Baiti, Salmanu yana cikin mu, mu Ahlul Baiti, Salmanu yana cikin mu, namu ne mu Ahlul Baiti. To Salmanu dai ba a same shi da nasaba ta jini da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba a same shi da nasaba, hasali ma Salmanu ba Balarabe ba ne, Salmanu ba Irani ne. To amma kuma Annabi na cewa da shi minna Ahlul Baiti. To kun ga nan a zancen yadda yake shine ana nufin ruhaniya ta ruhi dan manzon Allah ne, ta ruhi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In magana ta yi mutum nauyi sosai, yana iya ya koma cikin Alkur'ani, dan Annabi Nuhu, lokacin da Allah ya ce zai tsare shi ko zai tsayatar da shi da iyalinsa daga wannan ruwa na dufanu. To lokacin da bala'in ya zo, dan ya faɗo, wato uban yana cewa ya ɗana, zo ka shiga cikin wannan jirgi, zai tsayatar da kai. Allah subhanahu wataala ya mun alkawari cewa wanda duk ya shigo cikinsa ya tsira. Sai dan ya ba da uzurin cewa baba ka banni, ga wani dutse nan zai je zan hau, in na haushi zan tsira daga wannan abin nan. To ganin wannan sai annabin Allah ya tabbatar da halaka ce ta zo masa, sai ya koma ga Allah yana ya rabbi, yana cewa inna ibni min ahli, wannan faɗan na ahalina ne, kuma kai kace zaka tsaye da ni da ahalina ya Ubangiji. To amma Allah subhanahu wataala sai ya ce masa innahu laysa min ahlika. Gashi ɗansa ne na jini, amma shi Allah ya ce ba ɗanka ba ne, ba ɗanka ba ne, ba ɗanka ba ne ba. To nan wurin ɗansa na jini an ce ba ɗansa ba ne, can kuma ba na jini ba ne annabi ya ce nasa ne. Saboda haka a nan wurin kun kallo ɗan maganganu duka yana nuna maka Allah yana kallon ruhi ne. Allah ruhi yake kallo, ruhi yake kallo, ruhi yake kallo.
In ɗanka ne ɗanka na ruhi, to ɗanka ne. In ɗanka ne ba ɗanka na ruhi ba, ba ɗanka ba ne. Saboda haka a nan wurin, ko da akwai waɗanda suna da nasba ta jini tsakaninsu da Annabi sallama, amma ba ruhin a ruhaniyance ba sharifai ba ne ba. Shi yasa za a gansu ga su da laƙabin, ga su da sunan, amma za su ma iya yaƙar gidan, za su ma iya su yaƙi gidan, za su ma iya su komai. To wannan ba za ka ce ba sharifi ba ne tunda nasaba ta nuna sharifi ne a haka, baka da wannan. Amma sirrin manzon Allah a wurin Allah ba sharifi ba ne ba, amma a shari'a ba kai saka ce ba sharifi ba ne ba, kuma ba za ka yi kunci da wannan ba. Amma wannan shine abin da yake faruwa. Na fito da wannan ne saboda da yawa akwai wa'anda zaka gansu suna da wasu sharifai ne, amma kuma suna yakar gidansu, suna yakar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wa'anda kuma a nasaba ba su zo a sharifai ba, amma Allah ya riskar da su da ruhin su na sharifai ne, kamar yadda aka yi wa Salman al-Farisi. Saboda haka ƴaƴan manzon Allah da ƴaƴan Sayyida Fadima suna nan a warwatsu a ko ina, a ko ina. Wasu sun samu jini biyu, a jinin sharifai ne, a ruhin sharifai ne. To wannan su ne waɗanda zaka gansu kana kallon su kaga ƴaƴan manzon Allah, kuma ba sa wasa akan sha'anin wato kare wannan gida nasu, kuma jinin su da abin da ke kaiwa da komowarsu, jinin su da ruhin su da kauri ɗaya yake tafiya. Wanda za ka gani ku an ce sharifi ne, amma gefe guda ga halin da yake ciki, wannan magana ta gaskiya, ko dai ya zama ba sharifin ba ne ta wata fuska, ko kuma ya zama wato akwai wannan matsala a jinin ne, a nasaba ce, amma kuma ruhi ba ruhin da Allah subhanahu wata'ala yake so ba ne ba, kamar yadda aka samu a cikin wato Banul Abbas, aka samu waɗanda suke har sun zo suna ta kashi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ga su ma dai sharifai ne ta ɓangaren jini, amma kuma ba su da ruhaniyar shariftakar. Saboda haka ba su da wato izza ta kare manzon Allah da iyalansa, har ma suka kai da su suke kashe iyalan manzon Allah din. Wannan shine abin da nake son jama'a su fahimta. Har yanzu akwai sharifai Banul Abbas suna nan suna yawo. Duk wanda za ku ga Abbasiya wannan, musamman Abbasiya waɗanda suka yi nisa wurin kiyayyar manzon Allah, kiyayyar iyalan manzon Allah, to ku sani da yawa wasu da ake cewa sharifai da ake kallon su suna kin annabi suna kaza, to mafi yawa wannan jikin ne ko wannan ruhin ne ke tattare da su. Dama sun zo ne don su yi wayannan. Kuma wannan duniyar da muke ciki duniya ce da kowa, duk da insha Allah zan zo in yi karatu na musamman kan mas'alar raj'a ɗin nan, wanda sai na yi bayani mai yawa akan ta, sannan za a fahimce ta, sannan za kuma a gane ta, sannan kuma za a fahimci mabuɗai da mukullai na ababe da yawa. Dan an fahimci wannan sha'ani na ruhi da dawowar shi da komai, to in Allah yadda akwai ababe da yawa da ba a iya gane su ba, zai zama wani babban mukulli da zai buɗe mana hanyoyi, kuma zai zama kamar wani sabon gilashi muka sa idanuwanmu wanda za mu iya hango nesa fiye da yadda muke hango ta yanzu. Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu, ya ba mu wato tabbata akan gaskiya, alfarmar mai alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina so in yi amfani da wannan dama da jan hankali ga ɗalibai masu bincike akan sha'anin addini da kuma neman gaskiya akan ababe da yawa, su mai da hankali ƙwarai da gaske da bibiyar ababe ko kuma references da muke bayarwa, kuma su bibiye su da dukka. A mafi yawan lokaci abin da nake son ɗan ja hankali a kai shine littattafai suna da bambance-bambance ta fuskar wato kamfaninnikan da ake buga su, abin da ake ce da shi maɗaba'anta da Hausa kenan, wurin da ake buga littafin. Misali Bukhari za a samu akwai maɗaba'anta sama da biyar, shida, bakwai, takwas take bugawa, kuma sau da yawa maɗaba'antar akan samu bambance-bambance, wani na shafi, wani na juzi'i, wani na kaza. To duka sukan zo da irin waɗannan bambance-bambancen. Saboda haka insha Allahu a duk lokacin da yanzu za mu bayar da references, to zan riƙa ambatawa har da maɗaba'antar, saboda a rage wa 'yan uwa masu bincike, wato a sauƙaƙa musu wurin nema. So da yawa wani lokacin ana iya a ce Bukhari juzi'i na kaza, shafi na kaza. Idan wato kana da wato naka ya zama misali Darul Fikir ne suka rubuta, suka buga, idan wani kuma ya zama Riyadh ce ta buga, wani ya zama wato Alkahira ce ta buga, wani in ya zama Tunis ce ta buga, wani in ya zama Iraki ce ta buga, wani to haka dai za a samu bambance-bambance da yawa. Akwai Darul Ilmiya duk dai da sauransu. To za a ga wato akwai ɗan bambance-bambance ta fuskar shafi da kuma juzi'i. Insha Allahu an na jawo hankali na sosai. Nan gaba duk lokacin da za mu ba da reference ko za mu ba da wata wato justification, za mu riƙa ƙoƙari, duk da a wani lokacin na kan ma ambata, na kan faɗi sunan maɗaba'antar da za a buga ko za a lalaba wacce take gabana.
To zan yi ƙoƙari in ga kowanne reference in za a bayar, za a riƙa bayar da shi tare da maɗaba'antar da in an nema za a same shi yadda aka faɗa, insha Allah. Allah ya taimaka mana. Sannan ina so kuma in ƙara jan hankali cewa shi kanshi a wayannan ɓangarori na bige-bige littattafai na addinin Musulunci, ya kamata a sani Yahudawa da 'yan uwansu sun shiga cikin wannan mu'amala, sun ga nisa a cikinta. Wato maɗaba'anta mafi girma da take ƙasar Riyadh, ƙasar Saudi Arabia kenan, ta yi aiki, matuƙar aiki. Wannan Yahudawa sun yi amfani da ita wannan maɗaba'anta, ta yi aiki sosai wajen buga littattafan Bukhari, Muslim, littattafan hadisai dai da kuma littattafai na addini, ciki har da na ɗariƙu. Duk an shiga ciki an karɓa, an bubbuga, kuma an sanya kuɗi mai yawa a matsayin subsidy. Saboda haka in ka je kasuwa zaka samu nasu ya fi kyan bugu kuma ya fi arha. To saboda already an riga an sa subsidy a ciki, wannan ya sa wato suka mamaye rumfunan kasuwanni mafi yawa, bige-bigen su ya zama sun fi yawa, kuma sun shiga cikin kasuwanni. Yanzu misali in ka je kasuwar Kurmi ta Kano, suna da hanyoyi da yawa wurin watsa littattafansu da sauransu. Kuma manufar shine akwai wato ababe da ake yankewa, akwai kuma ababe da ake dassi, ake karawa. Yanzu kamar irin su wato Jawahirul Ma'ani na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, ko shi kansa jami'a ko ce maɗaba'anta ta Riyadh ta yi aiki ƙwarai da gaske wurin wato yaɗa ko wurin ƙare-ƙare a cikinsa. Kuma ba ma iya ita kaɗai ba, akwai maɗaba'antu da yawa waɗanda tuni Saudiya ta yi amfani da kuɗaɗe da yawa ta sa an samu an yi ƙare-ƙare a ciki, a cikin wasu littattafan, hatta wasu maganganu da yawa da ake ta ɗaukowa ana dudduba, wannan wasu maganganu masu cin karo da hankali da yawansu wasu ƙari ne. Kuma da yawa daga cikin malamai na Tijjaniya hau na irin zamaninmu na yau ma akwai waɗanda suke da tabbaci akan cewa an yi dassi da ya haura 100 da wani abu a cikin Jawahirul Ma'ani na Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ita kanta irin wayannan ababe, sannan an yanke wasu abubuwa. Saboda haka yana iya yiwuwa wani ya je ya ɗauko wata maɗaba'anta wacce ta buga wani abu, ya duba nashi ya samu an yanke, babu wayannan ababe ko wayannan abubuwa da muka faɗa. Amma in zai tambayi malaminsa wanda ya tabbatar, a je a tambayi malamai na zaure wayanda da yawan su ma sun haddace ta. An kana ja a gaban su harafi, in ka ƙara za su ce maka ba haka ba ne, za su gyara maka. To su sun tabbatar da cewa akwai wayannan ƙare-ƙaren, kuma akwai wayannan rage-ragen da yawa akwai su. Wasu ma zaka ga idan ana karatun sai a ce ja fensir ka kewaye nan gurin, babu shi. Dan na yi karatu a irin wayannan, a gaban irin wayannan malamai da za su ce wannan ja kewaye babu, ba mu san shi ba mu. Wani ce maka a wannan akwai ƙari, rubuta. Da yawa da fensir muke zama a gaban malamai muna karatu, muna ragewa, muna ƙarawa, wani wasali, wani kaza, duka dai za a yi ta na san da yawa an san wayannan ababe. Saboda haka duk sai an kula, lalle akwai aiki. Wayannan Yahudawa sun yi aiki ƙwarai da gaske gurin lalata mana hanyoyin binciken gaskiyar. Saboda haka aiki ne a gaban mu a daidai wannan gaba. Insha Allahu Nurul Haq tana da wani yunkuri da take da shi a ƙasa, wanda insha Allahu muna ƙoƙarin tattaunawa da matasan wato masu ilimi, ɗalibai, don fito da sabuwar wato maktaba ko kuma wata encyclopedia wacce take ɗauke da wato littattafai na hadisai na addinin Musulunci waɗanda ake da su tsohon bugu, waɗanda ba a canza su ba. Kamar ababe da yawa, ita kanta wato Jawahirul Ma'ani din muna nan muna ta lalubar asalin wato bugunta da asali, kuma alhamdulillahi mun samu wasu daga cikin su. Littattafai da yawa duk akwai su, ana nan ana ƙoƙarin yadda za a yi a shigo da waɗanda suke na asali din, waɗanda ba a yi waɗannan ƙare-ƙaren ko ba a yi wannan rage-ragen ba. Akwai rubuce-rubuce, yanzu akwai wato reference da na babbayar a wancan karatu da na yi na Imamu Mahadi kashi na uku, wanda na kawo reference na wasu littattafai na Shehu, wato Shehu Abdullahi Fodiyo, wato Shehu Abdullahi na Gwandu kenan. Akwai littattafan da da yawa ma ni kaɗin hannunsa ne nake da shi, na gade su da yawa daga hannun mahaifina. Wato rubutun kamar wannan wato tafsirin nashi na Shehu na Kifayatu Sudaniya, da ga su gaba ɗaya kaɗin hannu ne, ma'ana rubutun hannunsa ne ma, ba rubutu ne na inji ko na'ura ba. Duka dai Allah ya yarda muna ta ƙoƙarin yadda za mu fito da waɗannan ababe, kuma lokacin yayi za mu ba da sanarwa. Yan uwa, duk wanda ya san iya da tsofaffin bige-bige wayanda suke ba a canza su ba, za mu yi ƙoƙari mu karɓa don mu saka a ciki. Kuma alhamdulillah kusan ana iya cewa akwai littafi kusan 30,000 da wani abu a wuri guda, waɗanda duk muna nan muna ƙoƙarin haɗa su. So muke su kai kamar littafi 100,000, sannan sai mu sake shi ga mutane, musamman ɗalibai masu tasowa, don su samu sauƙin bibiyar mu. Kuma duk karatukan da za mu riƙa yi zai kasance za a riƙa bibiyar mu ta nan wurin, za mu riƙa ɗorawa da feji da shafuna da komai. Har wannan karatun da aka yi na Ja'fariya Tijjaniya, shi ma Allah yarda lokacin da za a yi bidiyon sa Za a ɗauko shafukan gaba ɗaya, za a ɗaɗɗora su. Duk sanda aka je wurin za a ɗora shafin da komai mutum yana gani don ya ƙara samun nutsuwa akan ababen da ake da shi. Kuma za mu canza yanayin karatun ta hanyar fito da ɗaba'a na kowace maɗaba'anta ta kowane littafi da muka bayar yayin da muke yin wa'annan karatuttuka. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya riko da hannayenmu, ya kuma sanya mu a cikin bayansa da yake karɓa ayyukansu a wannan lokaci saboda girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in yi kira da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kira mai matuƙar muhimmanci da kuma ankararwa akan wasu muhimman abubuwa da suke tunkaro mu a wayannan lokuta da suke tahowa, a wayannan lokuta ko in ce a wannan 'yan watanni da suke tunkaro mu. Lallai akwai muhimman ababe ko muhimman abubuwa da za su tunkare mu kuma suke baƙuntar wannan duniya tamu, wanda iya da kyau dukkanin musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dukkanin musulmi mai fatan gamuwa da Allah lafiya, dukkanin musulmi mai fatan samun nasara, mai fatan kasancewa cikin dakarun Allah, mai fatan kasancewarsa ɗaukakakke a wurin Allah da kuma samun yardar Allah da samun wato sajewa cikin wato dakarun Allah, to wajibi ya saurari irin waɗannan, ko in ce ya saurari wannan muhimmiyar sanarwa wacce ya kamata wato al'umma su farga a kanta. Wato abubuwan da suke faruwa a wannan duniyar, jama'a, sun wuce duka yadda muke tunani. Lallai Yahudawa suna da hanyoyi da suke bi na bincike a gaiba. Na ce bincike a gaiba, shaiɗan yana ba su bayanai. Suna da yadda kuka san Allah yana da bayinsa, yana da manya-manyan waliyai, yana da wato manya-manyan, an duba yanayi na martabobi da kuma wato makamatu na wilaya. To shi ma shaiɗan yana da nasa, kuma yana da makarrabansa waɗanda yake gudanar da gwamnatinsa ta shaiɗan tsakaninsu da su. To da yawa, magana ta gaskiya, abubuwa suna ta nisa, kuma bincikensu ya ba su lallai a wannan tsuku, a wannan lokaci, abubuwa sun yi nisa na rushewarsu, bayyanar ajiyar Allah, ayar Allah, da kuma wato wanda Allah zai rusa su a hannun shi. Ina nufin Imamul Hujja, Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif, yana dab da bayyana a cikin wannan lokaci. Kuma an duba har su BBC ma suna ta bugawa, kuma aka duba musamman abin da ya faru a jiya, an ga wasu baƙin matsafa waɗanda suka ziyarci White House suna tattaunawa da shi da wato shi shugaban ƙasar Amurka kenan, wato Trump, don ganin irin waɗannan abubuwa da suke tasowa. Waɗannan su ne waɗanda suke faifayayyun da shaiɗan ya faifaye su a cikin babbar ƙungiyar nan ta Illuminati. Dama ana da tunanin cewa akwai wasu mutane da ake ce da su aliens, wasu mutane da suke tahowa daga wata duniya. Wannan duk zancen ƙarya ne, babu shi. Duk ma wanda ya dogara da wannan ya bari, tuntuna mun yi magana kansu, babu wannan. Abin da kawai yake shine na gaskiya, kawai waziran shedan ne, matsafa ne waɗanda suke da mummunan tsafi a hannunsu na shedan, kuma shedan ya faifaye ruhinsu, ya faifaye jikinsu, mafi yawa yana tasarifi tare da su. Sun kware a tsafi, mugun tsafi, tsafi wanda ya amsa sunan tsafi. To da yawa wayannan mutane su ne wayanda suka fara fitowa domin bayyana kansu cewa lallai sun fara fitowa da dawafi a duniya, saboda bakon Allah yana dab da bayyana cikin wannan duniya, wato Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. Saboda haka mu ma a nan ɓangaren na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma Allah ya buɗe tasa taskar. Da yawa wato mutane suna ta mafarkai masu yawan gaske a wannan lokuta na wato wa'annan abubuwa da suke tahowa. Hatta mutane iri na gama gari duk ana ta yin mafarkai, ana ta gane gane, kuma arifai suna kalle kalle, suna jiye jiye, suna gane gane. Duk wanda yake da buƙata ma abin ya zama kamar ya ƙasa sosai, kowa ma yana iya addu'a ya nema cewa Allah ya nuna masa me ke faruwa a duniya. Duk wani abu da ka sani na bautar Allah, abin ka yi gwada ka yi, za ka ga cewa lallai Allah ya nuna maka me yake faruwa, me yake shirin shigowa wannan duniya. Ba zan ce ga abin da za ka yi ba, duk wani abu da ka sani, in kai makarancin Alkur'ani ne karanta, in kai ma'abocin lazimi ne yi, in kai ma'abocin wato a salloli ne yi, in duk abin da ka san kana yi Allah yana sauraron ka. Kowa yana da sirrin tsakaninsa da Ubangiji. Duk abin da ka san kana yi ka yi, lallai Ubangiji zai nuna maka me ake ciki a wannan duniyar. Abin da yake nuna duniya tana tahowa, kuma abin da wato yake shirin shigowa duniya kenan, wanda da ya zo kuma komai ya tsaya. Yaƙi zai fuskanta, za a fuskanci yaƙi ƙwarai da gaske, za a tafi, za a je a yi wannan yaƙi da ake ce da shi dandakar Siriya.
Wannan dandakar da za a yi ta a Damashka za a yi ta, za ta taso. Abin da ya faru a Karbala za a maimaita, rayukan da suka yi wa 'yancan ababe za su ƙara dawowa su yi aiki, abubuwa da yawa za su zo wanda wannan lokaci ya zo. Kuma a wani Allah ya yarda, karatunmu na Imamu Mahadi kashi na huɗu za mu yi tsokaci kan wannan saiha, ko kuma in ce wannan ƙara da ake cewa za a ji, kowa zai ji. Zan yi magana kanta, za a faifaye maganganu masu nauyi a kanta, kowa zai gane me ake nufi da wannan asaiha din. Sannan kuma magana ar-rukun wal maqam da ake cewa za a je ar-rukun wal maqam, shi ma za mu yi magana akan san Allah yarda, da kuma fahimtar ina ne ya kamata a dosa. Ya jama'a, mu dage da addu'a, mu dage da istighfari, mu dage da hadara da salatin annabi, mu dage da kusantar Allah, mu dage da yawan rage wato ƙarya da yawan kalle-kalle na banza da kuma wato yawan maganganu marasa amfani da cin haramun da kuma ƙoƙarin cin naman mutane. Duk mu rage wayannan ababe, mu fuskanci Allah, mu roƙi Allah, mu tunkari Ubangiji da roƙo akan ya yadda mu amince sa mu a cikin wato bayan da za mu amince mu sallama wa Imamul Hujja, ba sallamawa karhan ba, a'a, sallamawa ɗau'an, muna cikin san ranmu mu amince don mu samu wato rabauta duniyar mu da lahirar mu. Ya jama'a, ya kamata a sani shi Imamul Hujja da zai bayyana, shi wani irin imami ne kuma wani irin tsari ne wanda ya bambanta ba da kowane kalar tsari da aka taɓa yi na wani waliyi a duniya. Saboda me? Saboda shi lahu duniya wa lahul akhirah. Duniyar Allah ya danka masa don shi ne wakilin annabi, dan annabi ne, shi ne Imamul Hujja, shi ne in ya yarda da kai Allah ya yarda da kai, in ya yarda da kai ka sami yarda wurin Allah, in kuma ya yi fushi da kai baka bi shi ba to ka halaka, dan wuta ne kai kawai. Sannan abu na biyu, a duniyar kuma zai Allah zai ba shi daula wacce za ta mamaye ko ina a duniya. Haka kenan duniyar tasa ce, lahirar tasa ce. Saboda haka akwai hadari muhimmi, akwai hadari muhimmi, akwai hadari muhimmi ga wanda ya kasance yayi adawa da shi. Ba mai adawa da Imamu Mahdi kuma ya kasance ya mutu ba face dan wuta ne, ba wanda zai yi biyayya gare shi ya kasance ya mutu face dan aljanna ne. Sai dai inda gizon ke saka shine lallai zai bayyana ba a irin yadda jama'a suke sa ran bayyana sa irin wannan yanayi ba, kamar yadda muka sha bayani. Lallai Allah zai shammaci halitta. Jama'a, mu yi riko da imanin mu, mu ta addu'a, mu ta hurwa, muna roƙon Allah, ya Allah, a duk yadda ya bayyana, ya Allah, a duk yadda ya bayyana, ka yadda mu sallama masa, mu yadda shi ne. Allah, ka yadda mu sallama masa, ka yadda mu yadda amince. Jama'a da yawa, al'amura da yawa sun caccanza, kuma abubuwan da muke kallo, hatta shirye-shiryen da ake ta yi a Karbala da sauran wurare, mun tabbatar da bayanai suna nuna lallai tsokaci yayi, lokacin bayyana yayi. Su ma maƙiyan sun shirya, suna ta bibiyar hanyoyi na ya za su yi su tunkari wannan al'amari. Shi ma Allah iya nasa, su ma suna nasu. Allah ya ɓara duniyar gida biyu, na haramun si haramun, na halak si halak, na Allah su taho wurin Allah, na shedan su taho wurin shedan. Kuma Allah ya ɓara duniyar gida biyu, su irin sa wato fariqun fil janna wa fariqun fis sa'iru. Saboda haka duka irin waɗannan ababe ne muhimmai. Jama'a, ku koma wurin Allah, ku koma wurin manyan arifai waɗanda suke suna kusa da Ubangiji, za su gaya muku lalle wannan duniyar akwai wani abu da ke shirin shigo mata, akwai wani bako da ke shirin faɗo mata, akwai wani zuhuri da ke shirin bayyana. Lalle sa su samu wannan masaniyar, mutukar suna tare da Allah din, mutukar suna tare da manzon Allah din, mutukar suna tare da halar Allah din, to za su ganin irin waɗannan bisharatu da kuma irin waɗannan ababe da suke fitowa daga Allah subhanahu wataala dan ya zame musu izina. Domin ba wani annabi da Allah zai turo ko wani babban wali da Allah zai turo face sai ya fidda alamomi wanda suke nuna gashi nan Allah zai yi bakonsa zai shigo duniya. Irin waɗannan abubuwa ne da yawa mun sha ganin su. A haihuwar manzon Allah mun gani, haihuwar Sayyida Fadima an gani, haihuwar Imam Ali an gani, haihuwoyi da yawa ta imamai duka sai sun bayyana irin waɗannan ababe sannan suke bayyana. Duniya sai ta san akwai wani babban bako, balantana sahibul hujja, wanda daga shi ba za a ƙara samun wata wanda zai hau mukamin kutubaniya ba, an rufe, sai kuma fasikai kawai, sai mutanen banza su ci gaba da mamaye duniya bayan kammala gwamnatin sa. Shikenan kuma ba abin da zai ƙare a duniya sai masifa, sai bala'i, sai kuma lokacin da za a tafi lahira baki ɗaya, wato za ta shar kiyama. Illa iyaka muna addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya riko da hannayenmu, ya sa mu a cikin bayansa waɗanda za su kasance a kusa da wannan imami, wanda za su zama a kusa da wannan imami, waɗanda za su zama a kusa da wannan imami, alfarmarsa sallallahu alfarmarsa alaihi salatu wassalam. Na ji wasu 'yan uwa suna nuna damuwarsu ƙwarai da gaske akan wasu karatuttuka da aka ji wasu daga cikin malamai sufaye ko kuma a ce 'yan ɗariƙu suna yi akan waɗannan janibobi da kuma wasu maganganu masu nauyi da bai kamata a ce wanda akwai Allah da manzon Allah da san annabi a iyalan gidansa a tare da shi a ji su ta irin waɗannan maganganu suna fitowa daga bakin su ba.
To alhamdulillah, abin da nake so in jawo hankalin irin waɗannan 'yan uwa da na ji su cikin yanayi na damuwa, cewa na farko Allah zai ba su dada na damuwar da suka yi da abin da Allah ya damu da shi. Wannan ya nuna akwai imani a tare da su, kuma suna tare da manzon Allah domin suna tare da iyalansa. Alhamdulillah. Abu na biyu shine ina son in ƙara ba su ko in ƙara ba mu masaniya akan cewa lallai wannan lokaci ne mai haɗari, kuma lokaci ne da Allah subhanahu wata'ala yake fitar da tsaba da tsakuwa don ya kasance wato ya ware waya nasa, ya ware wasu wurare wanda yake akwai ƙwayar zarra ta munafurci ta ƙin Allah da manzon Allah a zuciyarsa, to za a fito da ita. Ko dai ya yi bayani ya faɗi matsayarsa, Allah ya nuna masa, a yi masa wa'azi, domin wani lokacin Allah yakan sa mutum ko ya fito da wani abu don ya san matsayinsa kuma ya gane, kuma wannan ta masa wato wa'azi kuma ya fahimta kuma ya tuba ya koma ga Allah, kuma Allah ya karɓe shi. Wannan mataki na farko kenan. Akwai wanda kuma Allah zai yi haka ne don ya nuna shi, don ya nuna matsayinsa, saboda zamanin da kuma lokacin ya kamata a sani shekara ta wato muna a shekara ta 2026, shekara mai abin ban mamaki. Kuma in ba a manta ba, na yi magana na ce manyan abubuwa za su faru daga 6 ga watan shidan shekarar 2026. Akwai abubuwa da yawa da suka faru, wayanda ɗaya daga ciki suna nan shine fito da abubuwa da suke nuna lallai wato matsafan duniya za su bayyana kansu, yayin da shi ma Allah subhanahu wata'ala zai sako nasa kuma zai fitar da bisharori daga halarori na shedan, su ma nasu bayanan yana sauka daga halarorin halarar Allah, ita ma nata bayanan yana sauka, kuma babbar magana da sauka a wannan lokaci, wanda tun daga wannan lokuta abubuwa suka buɗe, arafai suka fara hango abubuwa manya suna karato duniya har zuwa saukar su zuwa yanzu abin kullun ƙara sauka yake. Jama'a suna, duk wanda yake da ruhi mai tsarki mai kyau za su yi ta kallon al'amura suna canzawa, abubuwa suna ta fitowa, mafarkai kowa yana kallo yana ji. Dama wannan sai haɗin ai amsawar ta ruhi ce ba ta jiki ko ta baki ba, kuma duk za a yi ta ji, kowa zai samu. Mafi yawa in dai mutum kaga bai samu ba, to ruhinsa akwai yan datti, ya dage da istighfari da ayyana da salatin annabi, zai ga ya samu wayannan bayanai da ya shafi Imamu Mahdi, da ya shafi mai Allah yake gudanarwa a cikin wato halarorinsa. To koyaya a matsayinsa ne Allah zai haska masa wani abu, ba zai zama zero zero ba. Lallai abin da Allah ne, ba wasu ya zaba zai bawa ba, a'a, kayan Allah ne. Shi Imamul Hujja na kowa ne, ba ma iya musulmi ba, na duk wani raunana ne. Shi halifan Allah ne, kuma zai zo ne ya tabbatar da adalci ya bayan a duniya ta cika dam da zalunci, zai cika ta dam da adalci kamar yadda kakansa sallallahu alaihi wa alihi sallama ya labarta hakan, kuma ya ba da cewa shine abin da zai faru. Saboda haka ya kamata a sani a cikin ɗariƙu akwai 'yan ƙadiriyya, salafiyya, wahabiyya, akwai a cikin 'yan Tijjaniya akwai 'yan Tijjaniya, wahabiyya, salafiyya, a cikin 'yan Shi'a akwai 'yan Shi'a wato wahabiyya, salafiyya. Ko ina akwai. Isra'ila tana da mutanen da Saudiya da jama'a ta, shi na da mutanensa, kuma kowa zai fito, kowa zai fito akan shakalinsa ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Kowa zai fito ne da irin yadda yake da kuma irin masharabinsa. Duk abin da kake sha zaka fito. Lokaci ne na amai, kowa wannan ya sha giya, wannan ya sha nono. To duk wanda ya amai, ba yadda za a yi wanda ya sha giya ya aman nono, ba yadda za a yi wanda ya sha nono ya aman giya. Dole abin da ka shi zaka yi amansa. To wannan lokacin na amai ne, kuma duk abin da kowa ya kunsa sai ya fito da shi, kowa sai ya gani. Saboda haka ba lokaci ne na ɓoye ɓoye ba, sai dai mu ta addu'a Allah ya tabbatar da mu, Allah ya riko da hannayenmu. Yana iya yiwa a ga mutum ya daɗe a cikin wani abu, to amma kuma akwai abin da ke ransa, ko ya saɓani, ko ya wato ya samu tuntuɓe, ya je ya daki wani bango muhimmi wanda ba a duka, sai ga ya zo ya zube, kuma Allah ya shafe ya rusa ayyukansa gaba ɗaya, saboda girman Allah da girman manzon Allah a cikin wayannan ababe ya wuce duka yadda ake tunani. Kuma abubuwa ne muhimmai da ya kamata dukkaninmu mu yi taka tsantsan, masu magana su yi taka tsantsan, masu shiru su yi taka tsantsan, masu kowa ya taka tsantsan, kowa ya tafi wurin Allah, domin dukkan mu muna cikin yanayi da lallai muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu gamo da katar a irin wannan al'amari. Saboda haka ina jan hankali da kuma haƙuƙutar da irin wayannan bayan Allah da suke cikin wannan damuwa da jin irin wayannan abubuwa da suke faruwa, lalle su yi haƙuri, kuma su Allah zai ba su ladan zafin da suke ji, amma dole ne su saurari wayannan ababe, domin lokacin yin hakan ne, kuma lokacin da kowa zai fito ya magana da bakinsa ne, mai faɗa alheri ya faɗa, mai faɗa sharri ya faɗa, kafin daga nan kuma Ubangiji ya aiwatar da abin da yake son aiwatarwa. Illa iyaka Allah subhanahu wataala ya taimake mu.